Muri Michael.
Iye, zana yi miki labari, amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni ɗin taka ce in ka tuna kai ne gwani sauraro.
Hayya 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 hayya.
Hayya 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 hayya.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta mai kunyar.
Kin ga Amira, ki daina kukan nan, duk ba zai canza komai ba. Kawai ki karɓi cewa kin yi kuskure a rayuwa, kin yi mistake kuma kin koya daga mistake ɗinki. Wannan yarinyar zan ɗauke ta kamar tawa. Amma dole sai na maida ita wajen mahaifinta, ko kotu sai na kai shi. Don in tabbatar cewa ya kula da yarinyar nan yadda ya kamata har sai ta kai inda ake so a rayuwa. So ki daina kuka.
Wannan shine tunani na dama. Wannan abin yayi daidai gaskiya.
Shiga uku. Wai me yasa haka yake faruwa da ni?
Anti, wallahi lamarin nan yanzu ƙara girma yake. Kin san da zai fi daga fitowarsa ko idiran mu? Eh, cibin mutunci ya ce babu ni babu matarsa.
Ai tuntuni dama haka ya kamata a yi. Amma kika kware min baya, kika watsa min ƙasa a ido.
Dan Allah tikin ga ki bar maganan nan. Ki faɗe da ke so, yaushe za ki zo kawai.
Kuɗin mota. Ba ni da kuɗi.
Umma, amma anti Hauwa mahaukaciya ne ko? Me take son mu je gidan nan mu mata haka da sauri?
Rabu da ita mahaukaciya, ta turo kuɗin mana. Mu ba sai mu hau mota ba mu je mu zauna a sha gara da mu.
To Umma, ina za mu zauna idan mun je?
A gidan Nazifi mana.
Nazifi kuma, Umma?
Eh, ƙwarai kuwa Nazifin. Ai maganin biri, wallahi karan maguzawa. Duk yanda za mu yi da su mu mun san yadda za mu bi da su.
Nazifi fa Umma, kin san halin matansa fa sare fa.
Ai za mu zauna ne ba ruwanmu da matarsa ba ruwanmu da yarsa. Sai mun je za ki ga amfanin zuwan namu. Amma yanzu a nan ba za ki gane ba sai mun je. Halo?
Yaya, wannan man da kike shafa ai na Ummita ne.
Mama Ummi ta ne. Wannan ma Ummi ta ne? Har sau nawa zan ke gaya miki cewa duk abin da ya danganci yarinyar nan ba na so a kawo min shi cikin ɗaki. Ba kya jin magana ta ko? It's like in na faɗi magana ba ji ake ba. Da ita da yarinyar nan da abin da take a ciki da abin da ta mallaka ba na buƙatar in gan shi a inda nake. This is my word.
Haba Nazifi, wai yaushe za ka yi hankali ne? Mun rinƙa yin abu ɗaya kenan. Wani irin rayuwa ne wannan, Nazifi?
Ai ba magana ba ce, kina zancen ana magana, ina ta maganar ba a ji. Ni zan ke magana a matsayina namiji an raina ni ba za a ji ba. To billahi azimu zan fara ɗaukan mataki na gaske. Na ce ba na son ganin yarinya, is it by force? Da abin da ya danganci yarinyar nan da ita ba na son ganin ta a nan wajen, period. Ki ji magana ta a matsayina namiji na ƙara maimaita miki ba na son ƙara maimaita. Gafara da Allah mu ci.
Ya mace wannan kyautar Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin masifa ne? Ka dawo ana ta bala'i, ana ta masifa, duk akan wannan yarinya kake min wannan abu. Amma idan ka fi ƙarfi na baka fi ƙarfin Allah ba. Allah shine zai maganin ka. Kuma zan haɗa ka da Allah. Allah kana gani. Allah kana ganin halin da nake ciki. Allah ka kawo min tallafi Allah. Kai.
Baby, akwai hancin kaza.
To ai baka gani ba lokacin bikinmu ba da ka kawo kazan nan ni na canya rabin.
Wallahi na gani, ko kunya ma baki ji ba, irin ƴar kunya na irin wacce aka kawo mutum ranar farko ba zai ci nama da yawa ba, amma na ga ke a daren masu da kika cinye.
Kai, baby, kaga wata da ta kashe mijinta.
Ta kashe mijinta? Kai. Amma wannan wacce ta kashe mijin nan nata. Kai. Wai me yasa mata suke kashe mazajensu domin wata biyan buƙatarsu? Gaskiya yarinyar nan ba ta da mutunci. Allah ya sa kotun da za a kai ta a yanke mata hukuncin kisa.
To, gaskiya matan zamani sun lalace. Ta kashe mijinka saboda wani abu. To me yasa ta kashe shi? Ai wannan sai su jawo mana rashin yarda tsakaninmu da mazajenmu.
Baby kenan. Lalle ke baƙuwa ce a wannan duniyar. Tun yaushe maza suka daina amincewa mata?
Baby, kana nufin ni ma baka yarda da ni ba?
Baby kenan. To ai ni mutum ne. Kin ga kuwa dole ni ma na janye yarda ta daga kan mata saboda ba a shaida ku.
Har da ni ma.
To, baby, an ke ma mutum ce kamar yadda sauran suke. Amma kin ga na san cewa ke ba za ki taɓa aikata irin haka ba saboda kina da kyakkyawar zuciya. Amma dai ai ke ma mutum ce. Shine wata rana a'a. To wannan maganar da ne ba zan janye daga abin da na faɗa ba saboda ke ma mutum ce kuma za ki iya canza halinki. Saboda waɗannan ƙawayen naki da suke shigowa cikin gidan nan ni ban ma yadda da su ba. Haba.
Na yarda da ke ƙawata. Ya zo ya faɗa min malam. Ni kafin ya je wajen malam nake so ya mutu.
Ai dama ke ce kika ki yadda ƙawata. Da tuni zaman makoki ake ba wannan ba. A baya na so mu kashe shi da dabara, amma yanzu lokaci ya ƙure sai dai mu kashe shi da gaggawa.
Ba na so mu je ƙawata. Ƙawata don Allah ki faɗa min ya za mu yi.
Ina ya je yanzu?
Ya fita tun dazu.
Yaushe kuma zai dawo?
Ko yaushe ma za ki iya ganin shi a gidan nan.
Idan muka ba shi guba kuma, za a gwada shi a gane mu ne. Idan kika yanka shi kuma za a san ke ce, ke ma kashe ki za a yi. Idan kuma kika sa wasu suka kashe shi, to wata rana za a gane ke ce, a samu kuskure mu ma a zo a ɗau hukunci a kanmu. To a irin wannan lokacin ba a yarda da kowa sai kai kaɗai kawai. Ki kasance cikin shirinki, mutum ɗaya zai iya jawo mana barazana, ina fatan kin gane.
Na gane. Ni wa ma zan faɗa ma? Ai ba wanda zai san abin da ya faru. Gwara na mutu da asiri na ya tono. Tunda dai malam ba zai san abin da ya faru ba.
Wato ke malam kawai kike jin tsoro.
Ai malam shi kaɗai ne matsalata, saboda shi baya mun uzuri. Ga zafinsa ya yi yawa.
Yawwa ƙawata, ina jin ki, faɗi yadda za mu yi mu kashe shi.
Shi nake lissafawa. Kawai ki bani lokaci, zan sanar da ke idan na yanke.
Yaya na kenan. Anti Basira ta ce in gashe ka kuma ta nemi ka jaje kafin Allah ya kawo ta.
Ok, Allah sarki, tana nan?
Tana ƙauye, aka san ta koma ƙauye ai, can ta koma.
Ok, Allah sarki. Ki ce ina gaishe ta, nagode.
To shikenan yaya, amma ta ce ai za ta zo da kanta ma.
Allah ya kawo ta lafiya.
To amin. Yaya ta ce ba? Me kake so ka ce yanzu nan maza maza in haɗu in kama ka?
What? Me yasa kike irin wannan shishigin ne? Ina ruwanki? Me amfanin Bilkisun ita a cikin gidan? Ba na son irin wannan. Leave na ce. Tafi na ce.
Kai fa daɗi na fa da kai kenan ba a yi maka gwaninta wallahi. Kai duk sanda aka sai ka yi tijara ka ba a yi maka abin arziki.
Tafi na ce da Allah gafara kin
Daddy.
Daddy. Gafara da fita. Mummuna kawai. Ta kushe shi.
Wallahi Nazifi ka ji tsoron Allah. Ƙaramar yarinya ce. Babu abin da ta sani. Dakin ta za ka mutu. Me ta sani ita? Haba Nazifi, ka riƙa wa kanka adalci mana.
Ke Bilkisu, ni za ki gaya wa Allah, na san Allah sarai. Yarinya ba na santa, kin san ba na santa, kuma ba zan taɓa santa ba. Kuma ba za ki buɗe min ido in so ta ba. In mutu shi ne kalamanki kullum. Na fuskanci abin da kike nufi da ni, so kike in mutu. Kai mutumin da kike so ki aura. Ba zaman Allah da Annabi ke yi da ni ba. Ba gaskiya a lamarinki. Furucinki kullum idan ne magana akan wannan la'ananniyar yarinyar, ki neman magana kina cewa na in mutu. Akwai wanda kike so a rayuwa ki za ki aura, to sai ki zo ki kashe ni. Na ce ki kashe ni.
Wannan magana fa ba ta ihu ba ce. Magana ce ta fahimta ta ma'aurata. Ya kamata tsakana da kai muna gane juna. Saboda muddin za mu ci gaba da zama a haka, wallahi wata rana sai mun rushe, zai zama tarihi ma, kamar ba a yi ba ma.
Yo, me za ki gani? Za ki gani. An yi framing abu an ɗora shi a kaina. Na riga na san take-taken ki, so ki ci kawai babu ni ki abin da ranki yake so. Tun da na je gidan yari aka yi min sharri, shine kowa idan da inda kuka biyo ba nan sai kun zo kun taka ni, kuna so ku yi min sharri ko kuma a laƙafa min abu. Raini ya shigo da wannan maganar.
Haba Nazifi, kar fa ka manta, inda ba na son ka, wallahi ba zan zauna ba. Har mahaifiyata na bijirewa fa a kanka. Duk abubuwan da kake min na haƙura na zauna, amma duk ba ka gani, kar fa ka manta. Na san abin da kai, har ƙawata kai ma ciki ta mutu. Amma bai dame ni ba, hakan nan ne haƙuri na zauna saboda ina son zama da kai. Wallahi ka ji tsoron Allah. Lokacin da Allah ya tashi kama ka za ka sha mamaki, za ka yi nadama da ba ta da amfani, Nazifi.
Kina nufin kin san labarin nan?
Mai tarbiyya ce, ya mace yaya ce kuma
Anti, shi fa ya lalata ni wannan mutumin. Neman sa nake yi, ban san inda zan same shi ba. Yaudara ta yi, ya ce zai aure ni, ni kuma na yarda da shi, ashe ƙarya yake yi.
Caɓɗijan. Ashe nan ma Nazifi ya zo. Duk da ya yi auren bai canza ba? Gaskiya Bilkisu tana ganin halin rayuwa. Kin ga ƙanwata, ki kwantar da hankalinki. Shi a tunanin shi ya cuce mu ya tafi. Bai san mu a yanzu ƙwara mu ma akan shi ba. Ƙwara mu rayuwar mu ta yi kyau akan shi yadda rayuwa take bi da shi.
Anti, neman shi nake, dan Allah a ina zan same shi? Ban san inda zan same shi ba, kuma ban san wani abokin shi ba balle ya kai ni inda yake.
Ki haƙuri. Yanzu sanadiyar abin da ya min yana can gidan gyaran hali yana karɓan irin abin da ya aikata. Kuma ina nan ina shirya masa. Ki bari, za mu ɗau matakin da ya fishe mu a hankali.
Anti, dan Allah ki bar ni in kashe mutumin nan ko zan samu sanyi a raina.
Ina nan ina shirya masa abin da ya dace da shi. Shi yasa nake son Anti Maryam ta taimaka min tunda ita na ga tana zuwa gidan su Bilkisu.
Wace ce Bilkisu? Ban san ta ba.
Kawar mu ce ni da Anti Maryam, classmate ina ne a firamare, ita kuma classmate ɗinta ne a secondary school, a yanzu kuma ita ce matarsa.
Anti, dan Allah ki kai ni gidanta.
Kin ga 'yar uwata, ki haƙuri, ki bari na dawo. Shi yaƙi ai ɗan zamba.
Haka ne.
Kin ga, ni yanzu ba wannan abincin ba ne a gabana. Ni dai kawai dan Allah ki bi duk hanyar da zaki bi a dawo min da yaran nan gidan nan.
To ai dama tun farko shi na gaya maka. Ga shawarar da na baka ka ƙi yadda da shawarata. Ka ce mu ba mu iya shawara ba mu mata, duk maza haka kuke, sai ku ɗauki mata ba su san abin da suke yi ba. Kuma wani lokaci shawarar mace shine shawara. Ka jin gaya maka gaskiya, ka ƙi ka bi, to yanzu da ka bin da haka duk bata samu ba.
Na yadda na yi kuskure, amma dai kawai a dawo min da su dan Allah.
To ai dama wannan rashin yarda da kuskuren nan tun farko shi ya saka ka a cikin wannan kuma kuskuren na yanzu.
Kin ga Zulai, yaran nan fa abin da ya sa na matsu a kansu yanzu. Inda suka tafi nan suka samu wuri mai kyau fa za su dawo nan ba.
Kaga da ina neman su a waya ina samun su. To amma yanzu na kira wayar Mubarak din ma ni ba na samun shi yanzu. Gaba ɗaya wayar ma ba a samu.
In dai kin same su a waya dan Allah ki ce su yi ƙoƙari su dawo gida.
To Allah ya sa in samu.
In fara baka nama.
To ke ba za ki ci ba?
To ai ni in ka ci kamar ni na ci.
Kai. Wallahi shi sa nake masifar ƙaunar ki saboda iya girkin nan da kika yi. Kai. Ni ma bari in baki ko? Allah ya bar mu tare.
Ya kuka yi da malam ne? Za mu je ne ko dai za mu gyara ta da kanmu?
Baby kenan. Ai gyara ni da ke ba zai yiwu ba. Tunda har kika yadda wa'innan 'yan iskan ƙawayen naki suke baki mummunar shawara ta banza ta wofi. Kin ga ko dolen doliya sai malam ya shigo cikin maganan nan. Dan ni gaskiya ba zan iya ba. Saboda na hana ki mu'amala da ƙawayen nan da suke shigowa cikin gidan nan, amma kin ƙiya. To kin ga gwanda malam ya san maganan nan, to kin ga tunda ni dai ba kya jin maganata. Tunda dai kin ga shi malam kina jin maganarsa. Kawai shi ne gaskiya da a ce ka mutu, kwanda a ce wani ne ma ya kashe ka.
Fira kawai fa muke yi abin da ya shafi malam. Ni fa ba na son maganar mutuwan nan gaskiya. Dan Allah mu bar wannan magana. Ka gani kawai kana tsorata ni.
Kin ga, ki daina jin tsoron mutuwa. Ke ba ki da matsala, ni ne nake da matsala da ita. Saboda wallahi ina mugun jin tsoron mutuwa. Dan ni na fi son Allah Ubangiji ya sa ne dogon shekaru saboda ina so in ga 'ya'yana da 'yan jikokina. Kin gani? Baby na kenan. Kina tunanin ina da kunnuwa da yawa ko?
Ni fa ban gane abin da kake nufi ba. Ka yi min bayani yadda kunne na zai ɗauka. Kana ta min wata magana cikin surkulle kamar akwai abin da kake ɓoye min. Kawai ka fito ka gaya min.
Baby na kenan. Ai kin gane komai. Kawai dai kina so ki bagarar da ni ne. Amma babu komai. Ko ma me zai faru? Muna nan muna sauraron sa ko menene. Na san da rai da ajali duk suna wurin Allah. Kawai ni dai abin da nake so da ki, ki taya ni addu'a.
Ai insha Allah ba abin da zai same ka da yardar Allah mijina.
To, Allah ya amsa bakinki. Yanzu dai sha wannan. Sha. Sha mana. Ki sha mana. To ai, to sai mu koma wajen malam.
Umma ina kwana? Ya gida. Masha. To Umma, ni abin da yasa bana so in linka saka kaina cikin wannan maganar, abin ne ni na kasa gane shi. Ya kamata a ce Abba ya gane cewa mu ɗinnan ‘ya'yansa ne, kuma ya gode wa Allah da ya ba sa mu a matsayin ‘ya'yansa. Ba ma wani abu da muke ja masa magana, muna da tarbiyya, muna taka tsantsan gurin biyayya a gare shi. Amma ya kasa fahimtar haka. Dan kawai yarinya ta yi kuskure a lokaci ɗaya, sai ya ce ya kore ta daga gida. Ya mace ce fa, dole sai an kalli ya makomar rayuwarta take idan ta bar gidan. Gaskiya Umma shine abin da ni gaba ɗaya hankali na ƙi kwanciya da lamar.
To Umma, amma ni wani hanzari ba gudu ba, yanzu menene makomar Amira da ita da yadda ta haifa? Ita fa 'yar kwata-kwata ta Amira bata san laifin da aka aikata ba. Kuma yarinyar na ita ma Amira ta yi nadama, me makomarta?
Yara dai sun ce in tambaye ka. Yaya mafitar yarinya idan suka dawo, ya za a yi da jinjirar? Ina za ta zauna?
Yanzu na zama namijin fitowa a nan gidan kenan. Ban isa in ce ga abin da nake so a yi a aiwatar ba.
Ai ba haka ba ne, kai ne fa ka faɗa. Kai fa ka ce fa duk mutumin da fa bai bi abin da ka ce ba, to sai dai ya nemi gurin da zai zauna. Ko ba haka ka ce ba?
To wancan karan da ya yi wancan magana da ke magana, yanzu na fahimci kuskure na akai. Saboda haka kuma wannan tunda a cikin ɓacin rai aka faɗa, ba wanda ya wuce ta, sai a yi haƙuri da wannan.
To kai ma kai kuskure babba namiji da kai, balle mu mata? Mm? Ka dai faɗa kawai yadda mafitar yarinya zai je kawai mu san abin da ake ciki.
To na ji.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Abin ne ya fi ƙarfi na. Mutum ya dawo sai ya ta faɗa duk abin da nake masa baya gani, ba ni da ikon yin magana komai ba zan na gaji wallahi. Dama addu'a ina cikin yin ta. Abin ne ya yi yawa. Yanzu to anti a haka zan rayu? Ba daɗin miji, ba daɗin dangin miji, shi kenan rayuwa ta kenan a haka za ta rayu cikin tashin hankali kullum. Ki gaishe min da yaya, ki ce ƙanwarsa tana gaishe shi. Tunda shi kullum baya tambayar ta sai kin ke tambayar ta.
Yawwa, to shikenan, abinda zai ka gane, biyo kawai ka ɗauke ni.
Babban mutum.
Zo ka ɗauke ni kawai yanzu.
Ɗan uwa. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Mu gaisa mana.
Aminu alaikum salam. Nan ma ka biyo ne ka zo ka ci min mutuncin?
A kai ka ji ka da wata irin magana, wani irin cin mutunci.
Haka ne mana. Na ɗau kafa saboda zumunci da ganin alaƙar mu da kai. Kana cikin wani hali, kana prison, na kai maka ziyara domin na je na isar da saƙon matarka da ƴarka in ga lafiyarka. Amma da rashin mutunci ka ci min mutunci ka yaga ni ta inda kake shiga ba ta nan kake fita ba.
Ka yi haƙuri.
Yanzu kuma shine zaka biyo ni, me zaka gaya min?
Ka yi haƙuri. Kai haƙuri.
Abin da zan gaya ma shine dan Allah dan Annabi daga yau ka fita harkata.
Abin da nake so ka gane ba cin mutunci ba ne. Idan mutum yana cikin rayuwa ta kurkuku, ai yana cikin kunci ne. Yanzu misali idan kana noman rayuwarka, kana azumi, sai ka ga ɗan slide abu, ɗan mitsitsin abu ya ɓata ma rai. Saɓanin idan kana azumi. Idan baka azumi zaka gani cewa an yi ma abin nan ma bai ma dame ka ba. Dan Allah dan Annabi kai mun uzuri, kai haƙuri. Kai haƙuri.
Naji, na haƙura. Amma abin da nake so ka sani shine daga yau babu ni babu kai. Domin halayya ka dama daban, halayya ta daban. Ka san kuma sai hali ya zo ɗaya ake abota ko? To daga yau babu, tunda kai baka da mutunci. Abin da kai mun ne haƙuri, ne haƙuri, gafara.
Amma dan Allah kana ji. Kai wallahi wannan zai wahala.
Shi mun mutunci ka zo kana neman ka gaya magana kuma.
Mutunci irin wannan.
Malam na mutanen gidan yaji, har an fito?
Bello. Kai da ya kamata da na fito ka zo kai mun jaje sai ka dinga ambata ta da irin wannan sunan. Ai bai kamata ba.
Ni? Na maka jaje? Allah ya kiyaye na maka jaje. Face ma dai ni na zo na ƙara dulmiye kanka ka ƙara. Washin ka manta da Usaina ne?
Usaina. A'a, dan Allah dan Annabi kada ka gaya mata na dawo. Dan Allah ka gaya mata na dawo. Dan Allah.
Mutanen da tun kana can suna jiranka a kawo maka ɗan jaririnka har gida. Kai da baka san ya mace. Allah ya yi ga jariri ka samu ɗa namiji.
Bello. Bello. Dan Allah tsakanin ni da kai nasiha ce. Wallahi azimu na san cewa kai mai ƙaunata ne. Kuma duk abin da kake gaya min gaskiya kake gaya min. Ba wai ƙina kake ba. Magana ce akan nema neman mata da nake yi a ciki kake ta ƙyamata a kai. To wallahi azimu na daina.
Haka ne.
Ni alƙawari wallahi na daina.
To, wai ni da kake tsayarwa kana cewa ka daina, ai ba ni zaka gaya ba. Allahn da ya halice ka ya halice ni shi zaka tubawa don ka gaya mun babu wani abin da zan yi akai. Saboda na san ba yau aka fara ba. Sam ina so ka san da sani cewa duk abin da ka shuka shi zaka girba. Saboda haka duk wani abin da kake ɓoyewa game da Usaina yanzu ya riga ya fito.
Ina ta roƙo ka daina muzanta ni dan Allah da irin kalmomin nan.
Ba wani Kai ka jawa kanka. Ni ka ga na yi na kai ka jawa.